Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi akan wato yawaitar harare a wato wasu jihohin Najeriya kamar jihar Sokoto, jihar Zamfara, jihar Katsina da kuma wato jihar Kaduna. Wanda yanzu haka ma kamarin wato hare-hare ya fi fuskanta ne a jihar Sokoton Najeriya, wanda a yanzu haka hare-haren 'yan bindiga a wasu ƙauyuka ke ƙara kamari, wanda wato 'yan ƙauyukan na ci gaba da wato baza ƙoƙon bararsu ga wato gwamnatin tarayya da kuma wato gwamnatin wato Bola Ahmed Tinubu kenan, da ta tsaya tsaye ganin wato an tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a kafatanin wato ƙasar baki ɗaya, ba wai iya wato jihar ta Sokoto wadda take fama da wato hare-haren 'yan bindiga a 'yan kwanakin nan ba. Da kuma batu akan matakin Trump da kuma halin da wato wasu ƙasashe suka shiga na wato wannan ƙari. Mai sauraro, kai dai sai ka biyo mu cikin labaran namu domin ka ji abin da muke tafa da shi.
An tafka asara a kasuwannin hannayen jari a duniya sakamakon sanarwar da Donald Trump ya yi na ƙara harajin kayayyakin da ake shigarwa ƙasarsa. Bisa ƙididdigar da aka yi dai, an samu faduwar dala triliyan 1.5 a darajar hannayen jari a kasuwan Wall Street a ranar Alhamis. Wannan asarar dai ta shafi kasuwannin hannayen jari a ƙasashen Turai da na Asiya.
This, many fear, could spark a global trade war.
Wakilin BBC ta ce wannan lamari ya haifar da fargabar barkewar rikicin cinikayya tsakanin ƙasashe wanda ka iya janyo taɓarɓarewar tattalin arziki a Amurka. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance da ya ce Mr. Trump na ƙoƙarin sauya akalar tattalin arzikin ƙasar ne, kuma nan gaba al'amura za su daidaita. Hukumar ciniki ta duniya wato WTO ta sake nazarin hasashenta na cigaban tattalin arziki a duniya bisa la'akari da sabbin haraje-harajen da Amurka ta sanar. Shugabar hukumar Ngozi Okonjo-Iweala ta ce ta damu matuƙa kan kuma bayan da ake hasashen za a samu da kuma yiwuwar barkewar rikicin cinikayya tsakanin ƙasashe. Saɓanin hasashen da ta yi a baya na samun haɓakar tattalin arziki na kashi 3% a duniya a bana, hukumar a yanzu tana hasashen samun tsukewar tattalin arziki ne da kashi 1%. Shugabannin Faransa da Canada na cikin waɗanda suka yi Allah wadai da manufofin Mr. Trump kan sabbin haraje-harajen da ya sanar. Shugaba Emmanuel Macron ya bayyana matakin a matsayin zalunci kuma marasa tushe.
Elle est infondée parce qu'on ne corrige pas des déséquilibres commerciaux.
Ya ce ba shi da tushe saboda ba a samar da daidaiton kasuwanci ta hanyar sanya haraji, kuma duka wata ƙa'idar tattalin arziki ta nuna haka, musamman idan rashin daidaiton bai yi la'akari da duka abubuwan da suka dace ba. Firaministan Canada Mark Carney ya sanar da mayar da martani kan harajin da Amurka ta kakaba kan motoci, yana mai cewa yanzu za a lafta haraji akan wasu motocin da ake shigowa da su daga Amurka. Kamfanin kera motoci Stellantis, wanda ya mallaki Chrysler da Dodge da Jeep, ya dakatar da ayyukansa na wani ɗan lokaci a wasu masana'antunsa da ke Canada da Mexico saboda harajin na Amurka. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasar Lesotho ta ce za ta aike da tawagar gwamnati zuwa Amurka domin neman sassauci bayan da Washington ta sanya harajin kashi 50 cikin 100 kan kayayyakin da take shigowa da su ƙasar. Ministan ciniki Mokhethi Shelile ya yi gargaɗin cewa matakin zai haifar da rufe masana'antu da kuma asarar ayyukan yi. Dubban mutane ne a Lesotho da yake aiki a masana'antun sarrafa tufafi da ake fitarwa zuwa ƙasashen wato kasuwannin Amurka a ƙarƙashin wani shiri na musamman da aka kafa don taimakawa ƙasashe masu fama da talauci.
Countries like Lesotho and Madagascar have been exporting hundreds of millions.
Wakilin BBC ya ce ƙasashe irin su Lesotho da Madagascar suna fitar da kayayyaki na miliyoyin daloli da ba a biyan haraji a kansu zuwa Amurka kowace shekara a ƙarƙashin wani shiri da ake kira AGOA, wanda aka kafa a lokacin da Bill Clinton ke fadar White House. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Siriya ya yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a ƙasar, yana mai cewa tana ƙara jefa yankin baki ɗaya cikin wani mummunan yanayi. Kalaman ga Pedersen sun biyo bayan harin da Isra'ila ta kai ne a ranar Laraba wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 13. Isra'ila dai ta kai hare-hare da dama a Siriya tun bayan da 'yan tawaye suka hambare gwamnatin Bashar al-Assad a watan Disamban bara.
Ta bayyana sabbin masu mulkin ƙasar a matsayin barazana ga tsaron Isra'ila. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. A kasuwanni suka faɗi ƙasa warwas, 'yan kasuwa da masu sayan kaya da kuma kamfanoni na shiryawa yiwuwar fuskantar tashin farashi. Matakin da na zuwa ne yayin da ƙasashen duniya ke barazanar mai da martani bayan shugaba Trump ya lafta haraji akan kayan da ake shigarwa Amurka. Gwamnatin Trump da ta nuna cewa tana nan kan bakanta, kuma ta dage cewa matakin cika alkawari ne na yaƙin neman zaɓe. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Happening now, breaking news, stocks are plunging.
Amurkawa kamar sauran al'ummar duniya sun wayi gari da wani sabon al'amari game da tattalin arziki da safiyan nan.
So there might be short-term pain.
A ko'ina ana tattaunawa a kan raɗaɗin wucin gadi, kuma saƙo tuni ya isa ga masu sayan kaya. Cinikin motoci ga misali ya yi ta ƙaruwa a 'yan makonnin nan, yayin da mutane suka yi ta rigirgi kafin farashi ya tashi. Sai dai yayin da ake cikin gigitar tattalin arziki, gwamnatin Amurka na kare matsayin da ta ɗauka. A kafar talabijin ta Fox News, mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya dage cewa an zaɓe su ne akan alkawarin wargaza gaba ɗayan daɗaɗɗen tsarin kasuwanci wanda a ƙarƙashinsa ake kawo kayan masana'antu daga waje, yayin da bashin da ke kan Amurka ya gawurta.
We borrow money from Chinese peasants to buy the things those Chinese peasants manufacture.
Muna karɓo bashi daga talakawa 'yan China domin sayan abubuwan da su 'yan China ke sarrafawa. Wannan ba hanya ce da za ta kai mu ga bunƙasa arziki ba, ba hanya ce ta samun sauƙin farashi ba, kuma ba hanya ce da za ta samar da ingantattun ayyuka a Amurka ba. Tsawon shekara 40 mun bi waccan turba, kuma mun ga masana'antu sun rurrufe, mun kuma ga hauhawar farashi. A wani al'amari mai nuna ɓacin rai a tsakanin 'ya'yan jam'iyya mai mulki, wasu sanatocin jam'iyyar Republican huɗu sun mara baya ga jam'iyyar Democrat da ke yunkurin hana ƙaƙabawa Kanada haraje-harajen. Ƙasar Lesotho, wadda haraje-harajen na Trump suka fi shafa a Afirka, ta ce za ta aika wani ayari zuwa Washington don roƙon arziki akan ƙarin kashi 50 da Trump ya lafta mata.
A gaida Mutari Adamu Bawa. To, yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda al'ummar garin Lugu da ɗan Zanke a ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto ke zama cikin zulumi bayan wasu 'yan fashin daji sun halaka aƙalla mutum 11 tare da jikkata wasu bayan hare-haren da suka kai a yankin. Maharan da sun gargaɗin sake komawa nan da wasu 'yan kwanaki. Jaridun Najeriya sun yi zargin cewa 'yan bindigar bisa jagorancin Bello Turji, wani rikakken ɗan fashi da hukumomin ƙasar ke nema ruwa a jallo, su ne suka kai harin ranar Laraba. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Wani mazaunin garin Lugu wanda ya buƙaci a ɓoye sunansa saboda dalilai na tsaro ya bayyana yadda lamarin ya faru.
Misalin ƙarfe 3:30 da al'amarin ya auku. Waɗannan kwalawan sun fito da mashin guda biyu, sun ka tarar da wannan mutumin yana tsunkar tumatur yayo da shi gida, sai ga su sun taho. Yana gudu yana gudu kai da mashin, sai suka cin mai, sai suka yi mai halbi guda biyu, suka bar shi nan kwance, suka yi gaba. To ana nan bayan haka nan kuma ashe waɗannan mashin guda biyu da suka taho takala ta sun kai. To ana nan ana nan da sai ga su an faɗa ma sojoji sun kai aiki can bakin abu. Suna halbi suna halbi, ashe suna nan duka kwanci, sai su kuma su ruka gaba ɗaya wajen mashin tsaye da 100. Sojojin sun ga abin ya ƙarfin su, suka yo gari. Kuma mutanen garin sun riga sun bi su, to duk wanda wasu sun karɓe sojojin nan, to duk kafin su suna sun kai ta samu sun kai ta kashi su waɗanga kwala ɗin.
Ya ce an kashe mutum shida a garin Lugu tare da jikkata ɗaya. Haka zalika an kashe wasu mutum biyar a garin Ɗan Zanke, nan ma mutum ɗaya na kwance a asibiti. Mazaunin garin Lugun ya ce yanzu haka suna zaman ɗarɗar a cikin garuruwansu, ganin cewa a baya-bayan nan 'yan bindigar sun shiga garin sau tara kuma sun yi barazanar sake dawowa.
Ko yau daren ga sun zaka sun ɗauki wajen bisa nawa cikin gidana a yau yau ɗin gama daren gama. Duk matan mu duk sun kwashe kaya sai abin da ba. Muna cikin zama ɗarɗar, muna neman taimakon agaji ga sojoji da 'yan sanda da bayansu, saboda muna cikin wani hali ba kwanciyar hankali daidai da rana, saboda mun zan bakin boda ko shi muna bakin boda. Wasu dangi namu sun yi mana sako cewa lalle su sun ce za su kawo mana hari, wanda mai sauƙi za su ƙara kawo mana hari nan gaba. Nan da Ɗan Zanke da Lugu da Bargaja, to kenan muna neman agaji yanzu kafin su kawo ya zama akwai sojoji ko bajalantin, muna kwana da su, muna yini da su.
Kada wani abu ya ƙara aukuwa irin wanga.
Kamar rahotanni na cewa Bello Turji ne ya zo bukukuwan sallah da zai koma ne aka samu wannan kisan, shin haka abin yake?
To malama, mu ba mu iya cewa shi ya turo su, amma dai Fulani na su suka kasan man wannan ga mutane. Bello Turji ya turo su, wa ya turo su, amma dai su Fulani na su suka mana wannan kashin gilla na mutane.
Rahotanni sun kuma bayyana cewa 'yan bindigar sun kashe shugaban 'yan sa kai a ƙauyen Tozai. Na tuntuɓi mai baiwa gwamnatin jihar Sokoto shawara kan harkokin tsaro, Kanal Ahmad Usman, domin ƙarin bayani. Bai amsa kirar da na yi ba, sai dai ya aiko min da saƙo kan cewa yana cikin wani taro na tsaro. Ya kuma tabbatar da faruwar lamarin tare da cewa jami'an tsaro na can suna ƙoƙarin tattaro bayanai kan lamarin. Jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ya kamar Sokoto da Zamfara da Katsina na ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga da ke kashe mutane, sace dabbobi da garkuwa da wasu domin neman kuɗin fansa. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar. Ya batun kisan wasu mafarauta 'yan arewacin ƙasar a garin Uromi na jihar Edo na ci gaba da jan hankalin mahukunta da ma al'umman ƙasar baki ɗaya. Kuma wasu masana na ganin hakan ya sake tayar da batun matsalar ɗaukar doka a hannu da ake yawan samu.
Mutum yana ihu, yana kururuwa, amma a ce ɗan adam wanda yake mutum iri zai iya ɗauka ta ya jefa shi cikin wuta, kowane irin laifi yayi, wannan kasan ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Menene ra'ayinku kan wannan batu na ɗaukar doka a hannu? Waɗanne hanyoyi kuke gani za a iya bi domin magance wannan matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, daga dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.